Daga littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa.
Da maza sai ku zo mu jiya.
Daga littattafan Hausa.
Isa Abubakar Kyari ne daga littattafai na Hausa ku jiya. Shirin daga littattafan Hausa domin ku ne al'umma yau sai ku zo ku jiya. Daga littattafai na Hausa.
Daga littattafan Hausa. Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkan ku da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da mu ta cikin shirin na namu na daga littattafan Hausa, wanda muke karanto muku littafin 'Yar Tsakar Gida wanda Zahra'u Baba Yakasai Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba matar Husaini mai kilishi Kefi da Muhammadu Muhsini Cindo a garin Hadari suka aiko da littafin domin karanta ku masu sauraro. Idan masu sauraro ba su manta ba, a karatunmu na baya mun kwana ne a inda Hajiya Fati ta zo gidan ɗanta Alhaji Ahmad, inda Huwaila take nuna wa Hajiya Fati irin tsangwama da tsana ko kyara da take nuna wa Lu'ulu'u hakan bai dace ba. Ta bayyana mata cewar dan tana son aurenta ba ta son abin da zai raba ta da mijinta. To nan dai Hajiya Fati take faɗa mata cewar ai Alhaji ma yayi yayi ta koma ta ƙi, nan ko ƙarya take, tana sai ya maida ta, shi kam ya ce aure ya gama da ita, yanzu ma ya kai kuɗi gidan wata yarinya ce bazaura da mijinta ya yi haɗarin mota ya mutu, kuma ma'aikaciya ce a wani asibitin yara, Asiya sunanta, ya kuma amince ta ci gaba da aikinta. To nan ne muka tsaya muka kuma yi alkawarin ɗorawa daga inda muka kwana. Masu saurare, Assalamu alaikum. Isa Abubakar Kare daga gidan rediyon MBS Kefi ke muku lale marhabin ta cikin shirin. Domin samun shirye-shiryenmu a YouTube channel ɗinmu Nasarawarmu da kuma Shahara TV.
Al'umma suna so ba na ware kowa, ‘yan goyin suna ji na ji suna faɗowa, ‘yan taxi suna ji na ji suna tashewa, har tsofi suna ji na ji suna yabawa. Isa Kare ya zo, ku gyara zaman ku mata.
To madalla, Hajiya ta samu Ahmad a falonsa ta kalle shi kamar gaske ta ce, "Ashe haka abin tsautsaye ya samu Lulu'u? To Allah ya tsare." Ya ce amin. Ta ce, "Wajen kafa na zo." Ya ce, "To Hajiya." Ta ce, "Ka ji abin da babanka ya ce, sai in bar gida don zai yi aure? Yanzu Ahmad ba za ka sa baki ya maida ni ɗakina ba? Saboda Allah fa, kana nufin ‘yarka ta fi ni? Ni fa na haife ka, ashe ka fi ƙaunar abin da ka haifa fiye da iyayenka?" Ahmad ya yi gyaran murya ya ce, "Hajiya, ni fa ba ƙin yin magana na yi ba, kin san fa halin Alhaji kaifi ɗaya ne, shi yasa tun farko nake nuna miki, ki bi komai a sannu kin ƙi, yanzu wa gari ya waya, wallahi baki ga yadda nake ƙoƙari a kan ki koma ba, amma ki yi haƙuri ki koma ɗaya gidan." "Au, yanzu kana nufin in zauna da sirika? Ka san fa bikin Ibrahim saura sati 2, kuma fa a nan Alhaji ya ce zai zauna." Ahmad ya ce, "Kar ki damu, zan ba wa Ibrahim aron gidana da ke bayan forestry ya zauna har lokacin da zai gama nasa. Banda ma ya sa wasa ba, ai da tuni ya gama ginin." Ta ce, "To shi kenan." Ta kalle shi ta ce, "Ahmad, yanzu kana nufin Waila ta nakasa yarinyar nan a banza? Babu wani mataki da za ka ɗauka?" Ya ce, "Hajiya, ai ke kika bata fuska, da kin ja jikarki a jiki, babu wanda ya isa ya yi mata haka." Ta yi shiru bata ƙara cewa komai ba. Bayan magariba mai gyaran shikokinsa ya shigo ya ce, "Malama ki je," in ji Sufi, da yake duk haka ma'aikatan gidan suke kiranta don tana koya wa 'yan tsofaffin gyaran addini. Yana zaune kan fararen kujeran roba, yau ƙananan kaya ya sa sun yi masa kyau sosai. Dama shi ma Sufi ba baya bane wajen kyau, ya haɗu sosai, gashi da kamala da kwarjini. Ta ƙara so sanye take da atamfa top wax mai manyan ganye, takalmi flashu ne a ƙafarta, Har yanzu fuskarta da bandeji, ta ɗora after dressing akan atamfar ta ƙaraso, kansa na ƙasa. Ƙamshin turarenta ya ji kafin ya ɗago ta yi sallama, ya ɗago ya miƙe da sauri, ya zuba mata ido, bakinsa ya furta, "Subhanallahi, me ya faru da ke?" Ya zuba mata ido yana kallonta cikin tausayi, ta zauna tana fuskantarsa ta ce, "Kawu Sufi, zauna mana." Ya zauna yana kallonta ya ce, "Oh my God, wallahi jikina ya bani ba lafiya ba ne, don zuciyata sam tana gurinki, me ya same ki?" Ta ɗauki Sufi kamar wani ɗan uwanta na jini saboda shi ne wanda baya kyamarta, kuma duk lokacin da zuciyarta ta cunkushe da baƙin ciki, to takan gaya masa don ta samu sa'ida. Ta zauna ta kwashe abin da ya faru ta faɗa masa, ya ce, "Look, Lulu, kina nufin saboda ‘yarta ta yi miki haka? To me Abba ya yi mata?" Kawu Sufi ya miƙe ya ce, "Ba zai yiwu ba, wallahi in har Abba bai ɗauki wani mataki ba, to wallahi sai na ɗauka. Saboda me za su maida ke kamar wata jaka?" Ta kira shi, "Kawu." Ya juyo ta ce, "Saurin fushi yakan kawo da na sani. Komai na duniya ka bi shi a sannu. Duniya ba ta san garaje ba. Yanzu da ka juya za ka tafi, ina za ka?" Ya zuba mata ido yana mamaki, wai ta Lulu wace irin mutum ce? Sam, ba ta ɗauki duniya da zafi ba, yadda take da hali mai kyau. Wai me yasa mutanen da ta fito daga cikinsu suke zaluntar ta? Wannan wace irin rayuwa ce? A sannu a sannu ya ringa dubanta yana mai jin tausayinta. Bai san lokacin da ya ɗauki hankicif ba yana goge mata hawayen da ke kwarara idonta. Shi ma ji yake kamar ya taya ta kukan, ya koma ya zauna yana fuskantar ta ya ce, "To kina nufin a zuba musu ido su yi ta zaluntar ki?" Ta ce, "Kawu, Allah yana kallon su, kuma na tabbata yana kishi na, shi ya san yadda zai yi da su." Ya ce, "To shikenan, ni zan wuce." Ta ce, "Kawu, har za ka wuce kenan?" Madiya ce ta ƙaraso ta gaida shi, ya amsa amma yau babu sakin fuska. "Eh, kawu, kwana biyu." Ya ce, "Eh, Allah bai nufe ni da zuwa ba." Ta ce, "Kawu, yau sai na ga kamar wani abu na damunka." Ya ce, "Nothing." Ta miƙe don ta amsa wayarta da take ringing. Lolo ta ce, "Kawu, me yasa ka yi wa Madiya haka? Duk gidan nan ta fi kowa so na, ta fi kowa damuwa da halin da nake ciki." Ya ce, "Ke bari ki ji, laifin mami shi ya shafe ta." Ta ce, "Haba kawu, laifin wani baya shafar wani." Ya ce, "To na ji lu'u-lu'u, ya kamata a ce ke ma kina da waya ko? Don mu dinga jin muryar juna in mun yi nisa." Ya ci gaba da cewa, "Bari in baki lamba ta, na ga baki taɓa tambaya ta ba, saboda kin ga in abu ya same ki sai ki faɗa min. In Allah ya yarda ƙarshen watan nan zan sayi miki taki." Ta yi murmushi ta ce, "To kawu." Ya rubuta mata, ta ƙurawa lambar ido, can ta yaga takardan ta ce, "Na riƙe." Ya ce, "Kai, in kin manta fa?" Ta ce, "Haba dai." Suka yi sallama. Washe gari misalin 12 Alhaji Muktar da Hajiya Firdausi suka zo ɗaukar Lu'u-lu'u. Alhaji Muktar ya ce, kar ta ɗauki komai sai littattafanta da duk wata muhimmiyar takarda. Ta ce, "Abba, ina zani?" Ya ce, "Zamanki ya koma hannun anti, za ku bar ƙasar, za ki tafi England." Ta ce, "Abba, me yasa baka faɗa min ba? Ban yi sallama da kawu Sufi ba." Ya ƙura mata ido yana kallonta ya ce, "Babu komai, za mu je ki yi sallama da Alhaji, sai ki yi da kawun naki." Gidan su kawu Sufi suka fara zuwa, sai da ta shiga inna ta ce, "O, Lu'u-lu'u, yau a gari?" Ta ce, "Yanzu ma a hanya nake, tare da Abba na muke." Ta ce, "Kawu yana nan?" Ta ce, "Yanzu ya yi wanka ya fice wallahi." Ta ce, "Oh, inna, ba ni takarda da biro." Ta ɗauko mata, ta yi maza ta rubuta abin da take son rubutawa, ta bara ajiye masa, ta yi sallama da inna ta fita, ta shiga mota ta ce, "Abba, ban same shi ba." "Ahab, Abba, ba ni wayarka na kira shi." Ta kira wayar tasa a kashe. Sun isa gidan Alhaji, ta shiga suka gaisa da Hajiya Rahama, ta hau saman ta gaishe da Alhaji ya ce, "Kun fito?" Ta ce, "Eh." Ya gyara zama ya ce, "To, Lu'ulu, kin ji za ki bar ƙasar nan ko?" Ta dago ido ya ce, "Good, abin da nake so da ke Lu'ulu, za ki je cikin wasu al'umma ne daban, waɗanda ba ki saba rayuwa da su ba. Ina alfahari da irin tarbiyyarki, saboda haka ba na jin ki, ina kyautata zaton alheri a gare ki. Abin da nake so da ke, ki ɗauki Firdausi a matsayin mahaifiyarki, ki ɗauki Alhaji Muktar a matsayin abbanki, za su riƙe ki.
Ki musu biyayya, kin ji? Na san za ki samu kula fiye da wacce kika samu a nan, duk ta ɓangarorin biyu, ki kula da addinin ki, kin ji? Ta ce, "To baba, na gode." Tare da shi da ita suka sauka ƙasa, har iyafar Alhaji ya yi wasu lu'u-lu'u rakiya, jirgin su ya shilla a Ingila, kowace wainar za a toya. ‘Yan magana na cewa ba girin girin ba wai ta yi mai. To bari mu koma wurin Kawu Sufi don sanin wane ne shi. Asalin sunansa Habib Jafar, asalinsu ‘yan Zamfara ne, zama ya kawo mahaifinsu Malam Jafar Kano. Mahaifinsu ɗan kasuwa ne babba, don shi ne mataimakin shugaban 'yan kasuwa na Kano. Mahaifinsa na da mata biyu, yana da 'ya'ya da yawa. Hajiya Asabe, wacce ta riƙe lu'u-lu'u da gaskiya, ita ce babbar 'yarsa a mata, ya ɗauki son duniya ya ɗora mata. A tarihin rayuwarsa ba su da abin kunya gaba da baya, kuma shi Alhaji Jafar baya yi wa 'ya'yansa aure da kansa, sai yayinsa sun aurar da su, domin haɗin zumunci ake yi. Ita ma Hajiya Asabe asalin mijinta na fari Sa'idu rasuwa ya yi, shine Allah ya sa ta aure Alhaji Ali Ilu. Malam Jafar shine ƙarami cikin 'yan uwansa, saboda haka suna matuƙar son sa, shi ma yana matuƙar ba su girmansa, duk da cewar yana Kano, baya gabatar da komai sai da yardar su. Habib ya kasance ma'abocin son karatu, duk inda za shi, to makaranta ce, ina za ka je makaranta, ina kake zuwa makaranta, shi yasa ake ce masa Sufi, sai sunansa ya mutu, sai Sufi kawai ake kira. Sufi yaro ne natsatse kuma kyakkyawan gaske, ma'abucin kwarjini da haiba, ya kamu da son lu'u-lu'u tun tana ƙarama, shi ma a dai lokacin bai kai wani minzalin zama cikakken namiji ba, ko kuwa tausayi ne ya haifar da son. A lokacin da abin ya faru, ya zo gidan tana ƙarama, Hajiya Fati ta zuba mata rankwashi, ita kuma ta carkaɗe da kuka, shi kuma ya ɗauke ta yana bawa Hajiya haƙuri, bai san ta ba, bai taɓa ganin ta ba sai a lokacin. Ya fita da ita ya siyo mata alawa da biskit ya bata, ya shiga da ita ɗakin Hajiya Asabe ya ce, "Anti, kin ga yarinya mai kyau, amma Hajiya sai dukanta take." Hajiya Asabe ta girgiza kai, "Lallai Hajiya na ganin mutuncinka, inda wani ne tana dukanta ya zo, da ya ga rashin mutunci. To ina babarta?" "A ‘yar gidan Ahmed ce." Nan dai ta bashi labari, tsananin tausayinta ya sa shi zubar da hawaye ya ce, "To menene laifinta saboda Allah?" Sai ta tsani kanta saboda ita ta yi wa Ahmed tarbiyyar da har ya je aikata hakan. Hajiya Asabe bata tanka masa ba ya ce, "Anti, ki ɗauke ta tunda ke baki da ‘ya, Allah ya baki lada." Ta ce, "Sufi, na so haka, amma jaraba irin ta Hajiya Fati sai haƙuri." Duk da kasancewar Sufi yaro ne yana da tunani da hangen nesa, daga baya riƙon lu'u-lu'u ya dawo hannun Hajiya Asabe, shi ya ba da shawarar a saka ta a littafizul Qur'an tun da nan yaran gidansu suke, shi ya karɓo fom ɗinta da kuɗinsa ya cike ɗinka mata yunifom, shi ne ke kama hannunta daga gidansu ya kai ta gidansu. Ta zauna cikin ƙannensa har ta gane hanya, har aikenta hajiyanta take mata, shi yake mata rihazal a gida. Shi ne ya tsaya mata da taimakon Allah har Allah ya kai ta wannan matsayin ta ɓangaren boko kuma shi ne yake koyar da ita. Lulu ta shaƙu da Sufi wanda ta ɗauke shi a matsayin kawunta, don a duniya yana daga cikin mutanen da take so fiye da kowa. Duk wanda ya san Sufi to dole ne ya san Lulu, tunda kuwa gaba ɗaya komai nasa yana yi ne don jin daɗinta, komai ya samu ita, tun yana ɗaukar abin a tausayi har kuma abin ya zamar masa ya bi jikinsa yana cikin zuciyarsa. Wata ran Lahadi lokacin Sufi yana secondary school amma final year yake, yana ɗakinsa yana barbaza hotunan lu'u-lu'u da ya sa aka ɗauke ta da sallah. Hotunan sun yi kyau, akwai wani wanda aka sa mata net aka ta yi kyau sosai, yana son hoton, shi kullum burinsa bai shige wacce hanya zai biya fitar da yarinyar nan daga azabar Hajiya Fati ba. Bai san mahaifinsa ya shigo ba sai da ya ji ya ce, "Sufi, menene haka? Waɗannan hotunan ɗiyar Asaba ce? Me haɗinka da hoton?" Ya yi ƙiri-ƙiri, mahaifinsa ya ce, "Haba Sufi, ba dai son yarinyar nan kake ba? Yarinya ce ƙarama, ba na son ka sa soyayya cikin lamarin karatunka, domin kai yaro ne ƙarami. Sannan kuma a duk lokacin da ka kai minzalin aure, za a haɗa ka da macen da ta dace da kai cikin ‘yan uwanka." Ya ɗago ido ya kalli mahaifinsa ya ce, "Alhaji, ina tausayin yarinyar nan sosai." Mahaifinsa ya yi dariya. "Na ji Sufi, kana tausayinta. To kuma sai me? Ni dai Alhaji in na girma Ni zan aure ta, kaga in ta zo cikinmu babu mai dukanta ko ya aibata ta. Mahaifinsa ya zuba masa ido yana kallon ikon Allah, ya san kuma abin da Sufi ya faɗa gaskiyarsa ya faɗa. Malam Jafar ya ce, "To, ai in ta girma kuma bata so ka ba fa?" Ya ce, "Zan haƙura, domin na fi son farin cikin ta fiye da nawa. Alhaji, ina yi mata addu'a Allah ya fitar da ita hukubar Hajiya, kuma Allah ya bata miji na gari. Idan akwai wanda ya fi son ta fiye da ni, Allah ya bata shi, ni kuwa sai in zauna matsayin kawunta kamar yadda ta ɗauka." Alhaji ya yi murmushi domin yana ganin lamarinsa akwai ƙuruciya. Wata ran ya je gidan yana zaune falon Hajiya Asabe suna fira ya ce, "Anti, in Lu'ulu'u ta girma za ki bani ita in aura?" Ta yi murmushi ta ce, "Zan fi kowa murna in ka aure ta. To amma ni burina shine Allah ya ba ta ilimi mai amfani, domin Sufi rayuwar Lu'ulu'u a bar tausayi ne. Kaga in ta yi ilimi sosai to ta zarce wulaƙanci, don ta san kanta ba za ta ɗauki raini ba." Ya ce, "Ni kaina anti na fi son auren mace mai ilimi domin 'ya'yanka za su zama abin sha'awa a cikin al'umma, domin mace mai ilimi ita ce tushen rayuwar al'umma." Ta ce, "Yauwa Sufi, ni ma na fi so ka ɗauki Lu'ulu'u tamkar 'yar da na haifa, ka riƙe ta da amana, ko da kuwa ba na raye, na san kai za ka iya ci gaba da kula da ita, domin ni na san kana son ta. Illa ni ina jin Hajiya mace ce wacce ba ta ƙaunar Lu'ulu'u, insha Allah Lu'ulu'u sai ta zame mata alheri." Sufi yana tare da son Lu'ulu'u, wacce ita har yanzu kuncin rayuwa bai barta ta ɗauki kanta a matsayin wacce za ta iya son wani ko wani ya so ta ba, tunda ta ce ita ta zama abar ƙyama. Duk wata hanya da Sufi zai bi don ganin ya shayar da kansa gurin Lu'ulu'u ya so, sai dai ita sam ta ƙi ganewa, wanda kuma daga baya Maɗiya ta faɗa tarkon son Sufi, saboda ya haɗa duk abubuwan da take son duk mijin aurenta ya haɗa shi, sai dai sam shi ransa baya nan. Ranar da ya je ya samu Lu'ulu'u da fasasshen ido, ranar kasa bacci ya yi don ya yi tunanin duniya, ya zai ya fitar da ita kuncin rayuwa. Hanya ɗaya ce ya aure ta, to ita tana son sa. Saboda haka ko da ya dawo gida, tare da innarsa ya yi da maganar, ta ce ita babu ruwanta, domin ta ji an ce shi ne zai auri Murja ‘yar wan babansa, amma Jana ake ce mata. Ai kuwa ya ce sam shi maƙyanƙyasarsa zai nufa, wato jihar Zamfara, zai je wajen Baba Ɗanlami ya je ya nemi alfarma. Shi ne lokacin da Lu'ulu'u ta zo suka yi sallama, bata same shi ba don ya nufi Zamfara.
Ya iya fidda siga kamar shi ya rubuto, wannan waƙar tashi ce mu taka rawar azanto, tunda idan yana yi baya yin kwakwanto, maddar mai rubutu Isa za ya furto.
Masu saurare, gashi mun gangaro da karatu, amma lokacin da aka ɗebar ma shirin ya riga ya ɗaga mini hannu, don haka tilas na ja birki na ɗiga aya nan. Idan Allah ya kai mu ranar Talata da misalin ƙarfe 11 saura kwata na safe, za mu ci gaba da karanta muku wannan littafin na 'Yar Tsakar Gida kashi na ɗaya, wanda Zahara'u Baba Ya Kasai, Mrs. Tijjani Shu'aibu Ringim ta rubuta. Habiba matar Husaini mai kilishi Kefi da kuma Muhammadu Musini Cunda na garin Hadari suka aiko da shi don karanta wa kuma sauraro. Za ku iya bin mu domin samun sauran shirye-shirye a YouTube channel ɗinmu Nasarawarmu TV domin samun ƙayatattun shirye-shirye. Domin neman ƙarin bayani ana iya lalubar mu a lambar waya 09070604160. A madadin hukumar gudanarwa na gidan rediyon MBS Kefi, na kuma ƙarancin littafin Isa Bakar Kare nake muku fatan alkhairi, bi salam.
Isa Abubakar Kyari ne. Ke ma ki zo ki jiya, kai ma ka zo ka jiya. Faɗakarwa har nishaɗantarwa, sai ku zo mu jiya.